Rusa shirin magauta suka gagara cin lagonsa.
Gagara ba da madugu Kwankwaso.
Sunana Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar PDP 2019. Wannan kafa ta yada labarai, Muryar Kwankwasiya Online, kafa ce mai kyan gaske da ke yada manufofi da aƙidu na alkhairi na wannan tafiya tamu da Kwankwasiya a jam'iyyar PDP. Ina kira ga dukkanin 'yan Kwankwasiya kusa ko a gida da waje su dinga amfani da wannan kafa ta yada labarai da kuma jin labarai da aƙidoji na alkhairi ta wannan kafa ta Muryar Kwankwasiya.
Dodon maza Kwankwaso.
Madugun tafiya.
Na 'yan Najeriya, madugu Kwankwaso.
Madugun tafiya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Muryar Kwankwasiya Najeriya Radio Online. Shirin da yake tattaunawa da jagororin tafiyar Kwankwasiya a wannan ƙasa tamu tun daga kan mazaɓu, ƙananan hukumomi, jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Domin dai a zo a tallata manufofin jagoran mu Sanata Injiniya Dr. Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso a wannan nahiya tamu ta Afirka. Za ku iya samun mu ko kallon mu a shafinmu na YouTube channel, wato Muryar Kwankwasiya TV. Ka shiga kai subscribing. Idan kai subscribing, ka shiga kai mana subscribing domin za ka ga sauran shirye-shiryen da muke dorawa a game da tafiyar mu ta Kwankwasiya da ma shi kansa jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da su kansa 'yan Kwankwasiya. Akwai shafinmu na Facebook, wato Muryar Kwankwasiya Najeriya feji ne, za ka shiga kai liking. Sannan akwai shafinmu a Facebook, wato group kenan, Muryar Kwankwasiya NIG. Sannan akwai shafinmu na Telegram da WhatsApp a 07065394422. Sannan kuma akwai shafinmu na Instagram, wato Muryar Kwankwasiya. Sannan da akwai Twitter, ko da har yanzu ƙasar bata gama a buɗe shi ba, wato M Kwankwasiya. Sunana Nazir Goron Dutse da zan jagoranci wannan shirin a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka rubuta muku a waɗannan shafukan namu gaba ɗaya cewa za mu kawo muku hira da matsakaicin dattijo a ƙaramar hukumar Gwale, wato Honorable Mukhtar Muhammad Abdullahi Galadanci, Hausawa kenan. A shi ne ya bakunce mu a cikin wannan shiri, tsohon ɗan takarar a majalisar jiha a wannan ƙaramar hukumar ta Gwale tun daga kan shekara ta 2011 zuwa 2019. Sannan kuma a yanzu haka shine mataimakin kokas na mazaɓarsa, wato ta ƙaramar hukumar Gwale. Wannan abu da ya riga ya shigo mana wannan shiri namu na Muryar Kwankwasiya Najeriya. Wani mune maka barka da shigowa wannan shiri namu a karo na farko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu.
To, Honorable Mukhtar Galadanci, za mu ce wannan shine shigowa ka wannan shiri namu na farko na Muryar Kwankwasiya Najeriya. Honorable, kai ne za mu ce tsohon ɗan takara ƙaramar hukumar Katagwale wanda kai a wannan baya-bayan nan, za mu ce shekara ta 2019. Honorable, an fito an fafata a wannan ƙaramar hukuma da kuma wato siyasa. To, tunda aka zo aka buga siyasa, aka zo aka yi masala a tsakaninku, sai muka ga kamar wani rabul ya yi shiru a wannan karamar hukumar Gwale. Haka ne, wani rabul ya yi shiru a wannan karamar hukumar Gwale, ko kuwa yanzu yana nan yana motsawa a wannan karamar hukuma ta Gwale?
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya sanar, a sunana Muktar Muhammad Abdullahi daga Hausawa mazaɓar Galadanci, wanda kuma suka fi sani na, zan iya cewa an fi sani da Muntaru Gwari. Ya ce na ja da baya, amma shi ya faɗa ba ni na faɗa ba. Domin duk wanda ke ƙaramar hukumar Gwale ya san waye Muntaru Gwari, ya kuma san me Muntari yake harkar Kwankwasiya tun da aka fara har zuwa yau, har zuwa yanzu ma da muke hira da shi. Ni na san ko waya aka buga wani waje za a ji wani asamin da cewa ko ni na tura ake yi, ko na sa a yi, ko kuma a an san da shi, jira ake kawai in ce a yi a yi. Ni kan a harkar siyasa babu ja da baya.
A baka ja da baya ba kenan, ka ce na ce.
Kai ka ce na ja da baya, amma ni ban ja da baya ba. Kuma kamar yadda nake yawan faɗa duk inda na zauna ko duk inda wasu abubuwa na siyasa suka tashi, a mu abin da muka ɗau siyasa irin shigar da mai gidanmu Jagoranmu abun koyinmu yake a siyasa ita muke yi. A duk sanda aka fito takara za mu fito ne ko a mutu ko a yi rai. Idan an cimma wani waje na matsala muka gamsu da matsala muna karɓa, kuma za mu koma gefe ɗaya mu ci gaba da jam'iyya da aƙidar mu ta Kwankwasiya hidima. Babu zancen ko a yi ta rigima da mu ko a ana hayaniya da mu akan wai an yi wata ko matsala ko wani abu. Kullum abin tunaninmu shine me al'umma suke so wa kuma zai iya wa al'umma wannan abin. Wannan ita ce aƙidar mai gidanmu, jagoranmu, kuma mu ma a kanta muke, kuma babu gudu ba jaba da baya akan wannan aƙida.
To wannan abu ya za mu ce ya tafiya Kwankwasiya take a ƙaramar kuma Katagwale?
To, a kusan ina alfahari da Kwankwasiyar Gwale. Ba komai yasa kuma nake alfaharin ba, kusan duk wanda akwai lokaci da muna gaban shi jagora a Kaduna ana wata magana haka, sai ake nuna hulunan Kwankwasiya. To akwai hular farko wacce ita ce tarihin Kwankwasiya, hulan nan da aka sani da Malam Aminu Kano. To ana magana yana nuna wani ita ce wannan hular, ita ce Kwankwasiya, kuma ita ce hular yan Gwale. Kaga yan Gwale ai sun fi kowa Kwankwasiya kenan. Sai daga shi kansa baban Kwankwasiya ya tabbatar cewa yan Gwale suna Kwankwasiya, kuma duk inda aka dora mu ba ma gudu ba ma ja da baya. Sai da aka tafiya Kwankwasiya a Gwale kullun canzawa take, kullun sabuwa take zama, kuma mu da muka taso mu aka koya mana. Kuma alhamdulillah wanda mu kuma muna ganin mun so mu dan zama za mu shiga layin da za a ganin cewa dace mu zama iyaye masu ba da shawara. To ma muna ƙoƙari yanzu mu na bayan mu mu nuna musu ga aƙida, ga muhimmancinta, ga amfaninta. Sai da me mun ɗauki tafiyar Kwankwasiya ba wai siyasa ba ce. Mutane suke ganin Kwankwasiya siyasa ne, a guri na Kwankwasiya ba siyasa ba ce. Na ɗauki Kwankwasiya kamar wani ɓangare ne na rayuwa. Domin me? Wata kalma ce ƙwaya ɗaya Kwankwasiya, amma aikinta ya fi ɗari. Kaɗan daga cikin ayyukan da ya sa na riƙe da shi ne tana sa da zumunci, tana sa tausayi, tana sa jin kai, tana sa yadda, tana kuma sa amana. Kawo ko duk abin da aka ce a ko'ina abubuwan guda biyar, kaga ba za a ce siyasa ba ce. Wata tafiya ce mai alkhairi a ciki wacce a addinance ma an yadda da ita.
Ta haɗa mutane da dama. To wannan ba a matsayinka na matsakaicin dattijo, tunda za mu ce ba wannan ne lokacin da ka fara siyasa ba, me ya baka sha'awar shiga siyasa?
To, alhamdulillahi, a kullum muka zauna, ni dai na fara siyasa tun PRP. Na yi PRP kuma alhamdulillah duk da a lokacin shekarun namu ba mu ci muna cin wanda ake cewa yara a siyasa, to mu yara ne a lokacin. To amma dai an yi PRP da mu, tafiyar PRP da aka fara an yi ta da mu, aka kuma muka ga yadda ake. To amma abin da ya dan ja hankali na a harkar siyasa shine kullum kullum aka zauna sai a ce siyasa mugun wasa, siyasa da game ɗin mutanen banza. To su mutanen kirkin in ba su shigo an yi siyasar da su ba, ya za a yi tabbatar da hannun mutanen banzanta da hannun mutanen kirkin? To wannan yasa nake ganin siyasa kullum a cikin ta nake, kuma babu ranar daina ta.
Wannan shine dalilin da yasa ka ce kai ma bara ka shiga wato siyasar kenan gadan gadan.
Eh to, na shiga siyasa ne dan abu biyu ko uku. A tunanina akwai hanyoyin da zaka sadar da alkhairi da zumunci. Idan Allah ya yi ka mai kuɗi ko a taƙaice, ko kuma Allah ya sare ma daidai abin da Allah ya baka na za ka iya yi.
wata dama a rayuwa
To amma akwai wata hanya kuma da za ka yi abin da duniya ba za ta ma taɓa manta da kai ba. Wannan hanyar ƙwaya ɗaya ce siyasa. Duk lokacin da Allah ya sa ka samu wata dama kuma ka shige ta kyakkyawan niyya ka samu dama, to sai Allah ya taimake ka sai ka assasa wani abu wanda har duniya ta tashi ba za a manta da kai ba. Yawancin 'yan siyasa suna wani shirme cewar ana zuga cewa wai ai siyasa riya ce, siyasa babu lada. Ƙarya ne. Siyasa akwai lada, siyasa akwai ba kuma riya bace. Domin me? Ai mutane kake wakilta. Ya za a yi mutanen da kake wakilta su san kai musu in ba a nuna gashi kayi ba? Kaga ai babu maganar riya a nan. Ka ɗau alƙawari za ka yi, kayi kuma an nuna gashi kayi, kaga ba maganar riya da ake cewa wai riya ce.
To me baka sha'awar ka tafi ka zaɓi tafiyar siyasa ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso?
To shi a madugun tafiya kuma shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ya shige masa gaba, Allah ya riko da hannayensa, Allah ya zama jinsa da ganinsa, wato Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. A mutane ne ba su sani ba, ko doshi sai ana tunanin a'a ai shi a wannan zamanin waliyi ne.
Na siyasa?
Waliyi ne na siyasa, kuma waliyi ne wanda mutane dace su koyi da shi. Ai ba wani abu ne walitaka ba, ka kare haƙƙin Allah, ka kuma taimaki al'umma, ka kare musu abin da ya dace ka kare musu, kuma ka ba su abin da ya dace ka ba su, wanda yake a daidai inda kake da ikon yin. Ina ganin wannan ita ce walitaka. Ai ba wai a ce mutum na tashi sama, a'a, wannan ita ce walitaka, ka kare haƙƙin Allah, ka kare ka ba kuma makota, ka biya makota da duk wanda ke tare da kai haƙƙinsa, gashi ka bashi. Wannan shine bani sha'awa, kuma nake ganin ni ma in na samu dama irin wacce ya samu, to buri na in zo in wuce shi, tunda shi ma na tabbatar ta wani waje ya fara har Allah ya kashi wannan gurin, to ni ma na faro ta inda ya fara, kuma da yardar Allah in dai ana rayan zai zo, za mu ce to Allah ya taimake ka, koma gefe da an girma, ƙarfinmu ya kawo, mu za mu yi abin da kake kuma mu wuce ka insha Ai ba a yayewa a Kwankwasiya.
Wato ya yaye ku kenan.
Ai duk wanda ya ce a Kwankwasiya ana yayewa ba dan Kwankwasiya ba. Ai kullun karatu ake ba mu a Kwankwasiya. Ba ga duk da aka ce ga injiniya zai shigo garin nan, ɗururuwa muke mu je mu tare shi, domin me? Ana raka shi gida zai faɗo kalma ɗaya biyu wacce in muka zo sai mu ga wani asasi ne na alheri ya sake ɗora mu a kansa. Kagan kace ya yaye mu, ya sallame mu kenan. Ai babu sallama a Kullum reno ake.
Babu sallama, kullum reno ake. To wannan ruwan mai shiga karamar hukumar Katagwale, mu ƙara dawowa karamar hukumar Katagwale. A nan shugaban jami'ar APC yake. Ya fito ya yi ikirarin cewa karamar hukumar Gwale fa babu wata Kwankwasiya a wannan karamar hukumar. Ya take ta, ya fatattaki Kwankwasiya a karamar hukumar Gwale, kuma ka zo ka ce karamar hukumar Gwale ma ta Kwankwasa ce. To me ya karo da wannan magana da shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar, ko ce ma na yi ya kuɗe ma yake faɗa a wa duniya?
Shi kafin amsa wannan tambayar, ina so kai ma ka gyara tambayar, ka ce tsohon shugaban jam'iyyar APC, tunda yanzu na ji ana cewa ba shi bane. Kuma tunda kotu ta ce ba shi bane, to mu kullum masu bin doka ne, mun yadda da hukuncin da kotu ta cewa ba shi din bane, har sai in an je wata kotun kuma ta sake ba shi, to mun yadda shi ne. Magana da kake akan, ina jin kana magana akan Abdullahi Abbas ko?
Na'am.
To ai Abdullahi Abbas ko ba komai na san in Allah ya yarda, in dai aka je gaban Abdullahi Abbas aka ce Muntari Gwari, ya san waye Muntari Gwari. Kuma la fahara, la fahara, a Abdullahi Suka nake zaɓe a nan cikin Hausa, kuma duk wanda yake zaɓe a cikin Hausa ya sanya muke da su. Ba na jin akwai wani ɗan APC da zai bugi ƙirji ya shigo Hausa Abdullahi Suka ya ce gashi ya isa akan zaɓe. Ai mun gama. In kuma kana magana akan kansa, shi ma akwatin ƙofar gidansa fa a wannan zaɓen bai iya cinsa ba.
A matsayin sa na shugaban jam'iyya ba a dawa bace ba ko ka faɗa wannan abu?
A to in ya ci, kana da lissafin akwatin, gaya mun da ƙuri'a nawa ya ci zaɓen na akwatinsa, ba na magana na Kano.
Shugaban jam'iyya fa.
To shugaban jam'iyya ba naɗa shi aka yi ba, je ka na yi ka ne ba. Ko ni yanzu in Madugu ya ce in je shugaban jam'iyya, na zama shugaban jam'iyya, amma ba irin tasu ba, domin mu tamu tana da tsari. In ka ga an baka an ce je kai kaza, to za ka iya yi ne.
Wato kana tabbatarwa da duniya ba zancen ne ya faɗa ba haka bane?
A ba haka bane, domin barin baka misali, an yi zaɓe kuma kowa ga me aka yi a wannan zaɓen da ya gabata. Ko yaushe muna ba da misali ne da jiya, domin ka ba da shekaran jiya, to wanda bai ga shi, in ka ba da shekaran jiya, wanda iya jiya ya sani, kaga yana da matsala kenan. To ka ba da misali da jiya. Misali zan ba shi ne a zaɓen da ya wuce, kan mu ɗauka da nisa, mu ɗau zaɓen kujerar da na nema, aka ci, aka yi matsala, aka ce a bari a yi, aka muka bar na kai, ƙuri'a nawa muka samu? A sun gama yaye yayansu da bamu yadda da wani ba, mun yadda da wani, a cire wani, a ƙara wani, a rage wani, ƙuri'a dubu.